الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasinmu na tara a cikin littafin 30 nassan fi ahkamis siyam. A yau muna 16 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan uku shekara ta 2026. Za mu tashi muna shafi na 17, darasi na tara ko? Malace al-thalith wal 20, hukunci ko fa'ida ta 23 da za mu samu daga cikin fa'idoji guda 30 shine faɗin ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kuma waɗanda za su yi azumi da wahala su ba da fansa ta ciyarwa ga miskinai. Wannan zai amsa mana tambayar da wata ta turo ta ce don Allah amsa a wurin karatu, suna bi ta online za su ga amsansu. Wanda ta tambaya game da ta tura ma Mika'il, wanda ta tambaya kan mai ulcer ko? Ta ce akwai wadda ulcer ya addabe ta, ba ta yi azumi ba, bayan azumin ma still bai bar ta ba har wata azumin ta zo. Yanzu azumi biyu kenan tana sha ba tare da ulcer ya bar ta ba, ita kuma tana ta ƙoƙarin neman lafiya. To a wannan shekaran ta yi guda shidda, amma tun da ta yi shidan nan fa har yanzu jiki ba daɗi. Kuma wannan yana ishara zuwa ga cewa rashin lafiyanki rashin lafiya ne da ke buƙatan lokaci da ba iya cewa ga ranar tsayuwarsa ba. Kina buƙatan rayuwa akan magani la Allah. Tun da har kin shiga wannan yanayi, abin da ke kanki shine ciyarwa, ba sai kin rama ba. Ina fata mun fahimta. Abin da kenan shine ciyarwa. Ga sha nan ma Allah ce kuma waɗanda za su yi azumi da wahala, kin ga kina cikin su. Tunda wata in ma ta ci ga za ta iya ramawa, in ta ɗaya to sai ta kwanta ta jinyan kwana 6. In dai za ta yi azumi na rana ɗaya to kuma ciwo sai ya dawo, sai an ƙara jinya. To ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sa kunci a cikin addini ba. To Allah ta'ala ce su ba da fansa ta ciyar da miskini, miskini mutum ɗaya, kuma ciyarwa ciyarwa ɗaya, ba ciyarwar rana ɗaya ba. Saboda a bisa al'ada ciyarwar rana ɗaya so nawa ake ci? Duk da dai a Najeriya yanzu ya ta'azzara ko? Amma a wanda yake da wadata so nawa yake ci a rana? So uku. To in za ka ciyar da mutum ba za ka ciyar da shi na rana ɗaya ba ne, ciyarwa ɗaya za ka yi masa, ko na safe ko na rana ko na dare. In ka ba shi rana, safe, dare, to ka yi na kwana 3 kenan. Ina fata an fahimta. Wasu suna cewa sai kwana ne gaba ɗaya a tunaninsu, ba haka ba ne. To malai ce hadha kana fi bidayatil islam. Wannan aya da ta sauka, wannan aya na ciyarwa, duk da za ku ji abin da malam zai faɗa, amma hukuncin da muka faɗa na amsanta na ciyarwa ba zai tashi a kai ba. Malam ce hadha, wannan cewa duk wanda azumi zai bashi wahala to ya ciyar, kana fi bidayatil islam, a farkon musulunci ne wannan ayar ta sauka. An ba da zaɓi, in ka ji za ka wahala da azumi to ka ciyar. Kun ga inda ake gina mutane sannu a hankali. Inda an ce ba ciyarwan to wani ya ce shi da ya sani wai sai azumi ya wuce ya musulunta. Kaga imanin ba imanin dan laba-laba ne kenan. Kun fahimta? Ya ji cikin shi na rugi, ya ce ka ko ana iya ajewa sai a dawo a yi bayan aka ce a'a, tun da ka zo yanzu kawai ka nemi ladan ka wurin Allah. Kuma kun san matsalar rashin yin azumi ba ta Ramadan ba ko ta nafila ce. In dai ka ƙi, ka saba ka ƙi, wallahi in ba sa'a ba ranar da yunwa za ka wuni. Ban san ko kun taɓa lura da haka ba. Galibi inda a ce yau Litini ko Alhamis ka saba ba ka yi ba, wallahi sai ka ga war haka ma baka samu abin da za ka ci ba. Kuma in ka tashi cin wata ranka ga ma raguwan yara za ka samu. Saboda kin sa ran kila za ki yi ko kaza, su ma yara sun san kawai za ki yi azumi sun cinye. In kin tashi kan ki dafa yunwa ya karki. Don haka sai dai ki ɗauko wannan ɗumaman nasa na karo karo, wata ma ba ɗumaman sai dai ta jawo fiye wata ta tasbihi da shi. To galibi haka za ka gani in dai ranar azumi ne ko ba na Ramadan ba, baka azumi sai ka ji kaman kai ba Ramadanin ake yi ba in dai a Ramadan.
Haka in na lafilan ne, sai ka ji rana ya maka sako-sako. Wannan duk kwaɗaitarwa ne da Allah ke son mu da shi. Malai wani ya kasance a farkon musulunci khairun nas, a cikin mafiya alkhairin mutane sahabbai kenan. Idza dakhala Ramadan, idan watan Ramadan ya kama, an yasuma ahaduhum, ɗayan su sai ya azumi, aw an yafdi, ko kuma ya fanshi kansa ya ciyar. Fansan shine yut'imu miskinan, ya ba miskini ɗaya abinci. Lakin hadhihi al-aya, sai dai hanzari ba gudu ba, wannan aya da muka karanta ta cikin Suratul Baqara aya ta 184, nusikhat, an shafe ta, an shafe hukuncinta ba karatunta ba. Kun san shafewa biyu ne, akwai wanda ake shafa karatunta da hukuncinta. To ita wannan hukuncin ne aka shafe banda karatun. Da wanne aka shafe ta? Kun sa akwai annasikh wal mansukh, a kawo wata aya ta tafiyar da wata. In Allah ya ga dama ya bar wancan ayan a cikin Qur'ani dan a rinka samun ladan karanta haruffanta, amma hukunci babu shi, kaman wannan din. Mala ya ce an shafe ta bi qaulillahi azza wa jalla, da faɗin Allah ɗaukin sarki a cikin dai Suratul Baqaran da ya ce faman shahida minkum shahara, duk wanda watan nan ya riske shi, shine man shahida minkum shahara, wanda Ramadan ya riske shi. Na farko yana cikin musulunci, na biyu shekarunsa sun kai shekarun hukunci a musulunci, ma'ana ya balaga ko? Sannan kuma na uku yana da lafiya, mai jinin al'ada tana shiga ƙarƙashin hukuncin mara lafiya. Sannan kuma na huɗu ya zamto mazaunin gida ba matafiyi ba, shine faman shahida minkum shahara. Wannan su ne ake magana da su, amma duk wanda ya faɗo a cikin hudun can, shi Allah ya ɗage mishi, ya yi masa rangwame. Falyasumhu, to ya azumci watan. Fa aujabatis siyam, sai aka wajabta yin azumi alal jami' akan mutane gaba ɗaya. Qala Ibni Abbas, tunda aka saukar da wancan aya sai zamto wajibi ne kowa ya azumi. Wanda yasa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa athbatatil lil hubla wal murdi'. Wannan ayan duk da an ce an shafe ta, duk da an ce an shafe ta, amma hukuncin tana nan tabbatacce akan wane? Alhubla, wanda take ɗauke da juna biyu, wanda take ɗauke da juna biyu, in ya zamto za ta azabtu ta wahala, to ta iya ciyarwa a wannan fahimtar da mala ya kawo. Shi yasa wanda ta yi tambaya shekaran jiya ko wancan kwanakin game da ciyarwa, ita ma za ta iya dogaro da wannan ɗin ta ciyar. Amma dai mu abin da muka fi gamsuwa da shi na inganci shine ramuwa ɗin, inda za a iya ramawa. Duk da cewa mutum ya ciyar, shi ma yana da dalili, gashi nan shine maganar da malam yake yi ana. Ina fata muna tare. Wal murdi'u, da wanda take shayarwa, ita ma mai shayarwa idan aka za ta wahala ya tabbata ya yi daidai da ta ciyar. Hadha qawlu Ibni Abbas, wannan shine maganan Abdullahi dan Abbas, habrul umma, babban malami na wannan al'umma. Fa baqiyatul fidya, dan haka dai duk da an shafa wannan aya, sai fansa na ciyarwa yi saura har yanzu yana nan, lil hubla, ga wanda take da juna biyu, wal murdi', da wanda take shayarwa. Wa qawluhu fi sahihi Sunan Abi Dawud, hakanan da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, kadhalika inda Abi Dawud, haka nan a wurin Abi Dawud bi isnadin sahih, shi ma ya kawo da isnadi ingantacce, an Sa'id bin Jubair, daga Sa'id dan Jubair, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, rahimahullahu, Allah ya masa rahama. Sa'id bin Jubair din kenan. An Ibn Abbas, daga Abdullah dan Abbas, kala ya ce fil aya, dangane da wannan aya da Allah ta'ala ya ce wa alal ladina yutiqunahu, wato kuma waɗanda suke yin azumi da wahala, wanda azumi ke ba su wahala, al'aya har zuwa ƙarshe. Kanat, wannan ayan ta kasance an saukar da ita ne khassatan li shaykhil kabir, ga tsoho wanda yake da shekaru kadai shi ake nufi a aya, banda kai matashi. Kun fahimta? Abdullahi bin Abbas ya ce wannan ayan tsofaffi ne. To a nan sai in tambaye ku, me yasa ake kuma azumin tsofaffi? Kun fahimci magana na da kyau kuwa? Ga Abdullahi dan Abbas ya ce tsoho ne mai shekaru, aka ce in azumi zai bashi wuya ya ajiye ya ciyar, Allah ya sauƙaƙe mishi. To shigo malam Bahaushe da an shiga Rajab sai ce azumin tsofaffi. To yaya? Shi malam Bahaushe a babin kyautata zato yayi, shi a tunanin shi tsoho shine wanda ya kusa mutuwa, saboda haka bari a ware mai wani wata da zai ibada da yawa. Abin dacewa ne, ba wai daɗewa ba ne. An fahimta? Kuma na biyu, Sai aka kawo shi a watan da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi yafi, kuma da an shiga Sha'aban sai a ce watan shan ruwan tsofaffi, kuma a watan da aka ce mana shan ruwan, a cikin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yafi yawan azumi, shi kuma sai aka ce wai shan ruwa. Kaga an yi harbin iska kenan. An gane? Sannan na ƙarshe shine ku riƙe duk wani hadisin da kuka ji ya ambaci watan Rajab da falala, in dai bai faɗi sauran ashhurul hurum, sauran watanni huɗu masu alfarma ba, duk hadisin da ya zo da ambatan Rajab shi kaɗai ko wani wata shi kaɗai banda sauran yadda afwan da ambatan Rajab shi kaɗai, to bai inganta ba. Haka Ibn Rajab ya faɗa. Haka ya faɗa Tabinil Ajab fi ma warada fi shahr Rajab. A cikin wannan littafin ya faɗi wannan magana. To ma Abdullahi bin Abbas ya ce kanat khassatan li Shaykh kabir, wannan ayan ta sauka ne a keɓance domin tsoho wanda yake da shekaru. Fa hadhihi fatwa min Ibn Abbas, wannan fatawa ce daga Abdullahi dan Abbas, tafsiru lil aya, a yayin da yake tafsirin wannan aya. Wa kadhalika fahima Abdullahi bin Umar, wannan fahimta ita ce fahimtan Abdullahi dan Umar bayan Abdullahi bin Abbas ma. Wa fatawahu bidhalik, kuma yayi fatawa shi ma akan haka, duk wanda yake dattijo ne to shi wannan aya yake nufi, ya ciyar ya ajiye azumi. To dattawa na ji ko su mama? Dan mahaifinmu wancan shekaran gashi bai da lafiya, aka yi aka yi, sai da na tashi tun daga nan Kaduna, abin da ya sa na rasa ma tafsiri na rana ɗaya kenan, akan lallai sai ni ne mai fatawa zai yadda cewa zai ajiye azumi, ko fa asibiti shekara 92 ɗari ba takwas. Ni ne akila tun daga 'yan kaɗe-kaɗen ɗin nan sai ka hau wannan ayan ka huta ko? Wallahi haka aka yi. So kuma na mai magana sai fashe da kuka, ya da hankalin shi yana cikin hankalin shi ba zai azumi ba. Na ce baba Allah ne ya ce ai. Wallahi yana kuka yana cewa ya yana sanin komai kuma a ce ba zai azumi ba, shi hankalin shi ne bai ɗauki maganarsa ba. Ya san da hankalin shi zai iya sallah amma a ce ba zai azumi ba. Haka fa mun kai kusan minti 30, ka sa hikima, ka sa nassi, ka sa ka kawo labari, ka bi da dabaru. Shi ma na sallaman shi kawai aka yi mun waya ya fa ci gaba. Na ce to ko bayan da na iya, wallahi ya ci gaba. To amma dai ana so mutum ya ɗauki sauƙi in Allah ya bashi sauƙi. In an baka zaɓi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa bashi zaɓi na wani abu ɗaya yana da wahala ɗaya yana da sauƙi ba, face mai sauƙin zai ɗauka ya ƙyale mai wahala. Mun gane ko? Muna faɗa wannan saboda musamman iyayenmu mata. Daurar da muka yi a ya sunan masallacin nan na Ghana Road, kuma ku manta ba, ko ta dattijuwa wanda take fitowa za ta zo karatu har faɗi take hanya saboda tsufa, ka tuna ko? Ranar ta zo ta zauna a gaba ta ce malam na zo ne in tambaye ka, yara na suna hana ni zuwa karatun nan saboda wai ina faɗi. Tsohuwa ce sosai har ta duke, ai kun ganta, muna tare da ku, wasu kuma kila suna nan rana. Ita ne ma, ta ban kyautan littafi, ni ma na bata Qur'ani. Eh haka ne ƙwarai, ita ce. Ta ce to wai menene, ita ce mai gaskiya ko yaran? To kun ga yaran ne masu gaskiya. Sai aka yi mata bayani. Daga ranar ta ce to za ta yi, ta yi biyayya ba dan rai na so ba. To irin wannan ko an tsayan Allah zai ba da ladan, ba matsala. Allah zai bayar tunda shi ya ce a tsaya to ya biya. Falahum ajrun ghairu mamnun, haka ya faɗa. Allah ka sa mu tsawon rai cikin da'a ba cikin saba maka ba. Wa fahimahuma lil aya, wannan kuma ita ce fahimtar su ga ayan Abdullah bin Abbas da Abdullah bin Umar cewa suka yi ta sauka ne ga dattijo mai shekaru. Wa tafsirus sahabi, idan ko sahabi ya fassara aya yu'tabaru kan nas, ana ɗaukan fassaran shi kamar nassi ne, musamman Abdullah bin Abbas wanda shine masanin Qur'ani. Kal marfu'u hukman, ana ɗaukan fassaran shi kamar hadisi ne marfu'i wanda aka jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yahtajju bihi, ana kafa hujja da shi inda ahli islam, a wurin malaman musulunci. Fa huwa fassara al-aya, dan haka mun ga Abdullah bin Abbas ya fassara wannan aya bi annaha nusikhat, cewa an shafe ta. Lakin sai dai duk da haka baqiyal hukum, hukunci na nan na cewa za a iya ciyarwa ga alhubla wanda take da juna biyu. Mai ce hiyal hamil, ita ce macen da take ɗauke da juna biyu. Masu ɗauke da juna biyu Allah ya sauke su lafiya. Wal murdi, da kuma mai shayarwa, macen da ke shayarwa. Wa shaykhul kabir, da kuma tsoho mai shekaru. Wal mar'atul ajuz, nan ya ce mar'atu, mar'atu ya zama dubi, mar'atu ne. Wal mar'atul ajuz, da kuma mace ita ma wadda take mai shekaru. Ha'ula'il arba, waɗannan mutane huɗu da muka lissafa, wacce ce ta farko? Mai juna biyu. Wacce ce ta biyu? Mai shayarwa. Wanne ne na uku?
Tsoho namiji. Wanne ne na huɗu? Tsohuwa ta mace. Ya ce waɗannan hudun yafduna, za su fanshi kansu ne ta hanyar ciyarwa idan aftaru, idan suka ajiye azumi, za su ajiye ne sai su ciyar. Wa shakka alaihim siyam, kuma ya zamto azumi yana ba su wahala. Fayursakhu lahum, sai shari'a take yi musu sauƙi, an yuftiru, akan cewa su su ajiye azumi, wa yut'imu, sai su ciyar, an kulli yaumin, a matsayin kowace rana na azumin su, miskinan, su ciyar da wani talaka miskini mabukaci. Inda bin Abbas, wannan shine abin da Abdullahi ibn Abbas ya zo da shi. Wasu ila bin Umar, sannan an tambayi Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu anil mar'atil hamil, dangane da macen da take da juna biyu, idan khafat ala waladiha, idan ta ji tsoron ita za ta iya azumi amma ɗan tayin da ke cikinta zai iya shiga wani yanayi. Kun fahimta? Za ta iya yi ita a kanta, amma likita ya nuna mata ta zauna da yunwa za a iya samun matsala, kila ma ya kai ga zubewan ciki. Faƙala, sai Abdullah Ibn Umar ya ce, tuftir, ai abin da za ta yi kawai ta ajiye azumin, wa tut'im, sai ta ciyar, makana kulli yaumin, a makwafin kowane yini da ta ajiye azumi, miskinan, ta ciyar da miskini ɗaya. Kamar yadda muka faɗa, za kuma iya ciyar ruwan tashi guda a ba da duka a lokaci ɗaya, musamman ga misali wanda ya san gaba ɗaya watan ne kila zai abin nan. Rawahul Baihaqi, Imamul Baihaqi ya rawaito wannan fi sunanihi, a cikin sunan ɗinsa, min tariqil Imam Shafi'i, da ta hanyar Imam Shafi'i, wa sanaduhu sahih, sanadin wannan hadisi kuma ingantacce ne. Qala Ibn Qudama, Ibn Qudama al-Maqdisi kenan, ya faɗa fil Mughni, a cikin littafin al-Mughni, al-mujallad rabi', mujalladi na huɗu, wato shafi na 394. Qala, ya ce, walam yu'raf lahum mukhalifun, babu wanda aka sani ya saba ma waɗannan sahabbai guda biyu, Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Abbas, da suka ce mace mai juna biyu ko mai shayarwa in azumi zai ba ta wahala ta ciyar. Ya ce ba mu san wani sahabi da ya saba musu ba, ba mu san wanda ya saba musu ba, minas sahabati, daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha madhhabul Hanabila, wannan ita ce mazhaban kuma Hanabila, wa Shafi'iyya, da Imamu Shafi'i, fil mashhur, a cikin abin da ya fi sanuwa. Wal Malikiya, haka nan mazhaban Malikiya, fi ihdar riwayat, a ɗaya daga cikin waɗannan riwayoyi. Fabni Abbasin, Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wabni Umar, da Abdullahi dan Umar, kamar yadda muka ji, iftayal hubla, sun yi fatawa akan su biyun, dukansu sun yi fatawa akan mai juna biyu, wal murdi, da kuma wanda take shayarwa, idza aftara, su biyun idan sun ajiye azumi, bi sababi khawfihi ma, saboda sanadiyan tsoron da suke ji, alal walad, akan ɗansu wanda ke ciki ko ɗan da ake shayarwa. Ita wanda ke shayarwa kila la'alla in bata ci ba, ba za ta samu ruwan da za ta shayar da shi ba. Kun fahimci magana? Sai ya zamto yaro ya galabaita ko kila ma ya sa shi rashin lafiya. To in sun ji tsoron haka, awil janin, ko ɗan da ke ciki, ɗan tayi kenan, alaihim alfidya, abin da ke kansu shine su yi fansa, su ciyar. Hadhal qaul, wannan magana da muka ji, qala bihi Hanabila, shine abin da Hanabila suka yi magana a kansa, da shi suka yi hukunci. Wa Shafi'iyya, da Imamu Shafi'i shi ma ya tafi akan haka, fil mashhur, a cikin abin da yake shine sananne. Wal Malikiya, su kuma Malikiya mu kenan ko, fi ihda riwayataini, a tsakanin waɗannan riwayoyi guda biyu suna baina baina, kama qala Ibnu Qudama, kamar da Ibnu Qudama ya faɗa. Bi ma'ana Malikiya shine ramuwa zaki, in ba zaki iya ba ne sannan zaki ciyar. Su kuma a Hanabila da Hanifiya da sauransu, su kuma sun tafi akan cewa za kawai ki iya ciyarwa kai tsaye ba tare da ramuwa ba. Yau da haka in kin zama 'yan Najeriya sai ki ɗauki Malikiya, ko in kuma kin ce ki 'yan Saudiya ce, to su ba Malikiya suke ba, sai ki ciyar kawai, sai ki kaza. Abu dai mai sauƙin fahimta shine malamai sun ƙaru juna ilimi akai. Akwai wanda suka ce ciyarwa za a yi idan akwai wahalaswa, akwai shayarwa ko juna biyu musamman. Wasu kuma suka ce ramuwa za a yi. Kamar yadda muka faɗa, hukuncin da ya zo na nassi ƙarara shine maganan ayan da ba a shafe ta ba, shine fa'iddatu min ayyamin ukhar, cewa a rama a wasu kwanaki na daban. Ita wannan ayan muhkama ce, ba a shafe ta ba. Ita kuma wannan wanda muka karanta yanzu sun ce an shafe karatunta, an tabbatar da hukuncin. To.
To wanne kake ga zai iya fin ƙarfi tsakanin wadda tana nan ba a shafe ba da wanda an shafe wani ɓangare aka tabbatar da wani abu? Wanda tana nan. Amma tare da haka kuma wanda ya ɗauki wannan fatawan ya aiki da shi, ba za ka ce laifi ba. Ina fata kun fahimta. Ba za ka ce laifi ba. Wanda ya ciyar a wurinmu ba mai laifi ba ne. Wanda ya ramuwa a wurinmu shine ya fi dacewa. Amma wancan shi ma ba laifi ya yi ba, tunda duk abin da za ka yi addini ya zamto ba dalili ingantacce shine matsala. Amma in dai za ka yi abu da dalili kuma ingantacce, to wannan ba matsala ba ne. Duk abin da wani ya ɗauka shi kenan. La'alla rahama ne da Allah ya kawo ga wanda ta fi son yin azumin, wance fi mata sauƙi, ga wanda ta fi son ciyarwan, wance fi mata sauƙi. Wata kuma ma ba za ta iya ciyarwan ba, ita kanta so take a ciyar da ita, kullum cikin azumin take. To kaga ramuwan zai fi mata sauƙi, zai fi mata sauƙi, zai fi mata sauƙi, saboda mutane na cikin tsanani. Akwai ran da iyali na, ina sauri zan fita, sai ta sa shinkafa a wuta, na ce ba zan iya jira ba har su gama miya, don farar shinkafa ne. Sai ta ce bari ta miyan kwai, ya fi sauri. Kun san yana da sauƙi miyan kwai ɗin nan da kuke, kwai guda biyu sai ka ga ya ba da wani ma'ana mai kyau, kuma mutane da dama su amfana da shi. To wani almajiri ya shigo zai kwashe mana bola a gida. Ni na kamar da na gaya muku ina sauri, sai na ce kawai ta bashi abincin, na ci kaɗan, na ce ta bashi ko a samu a plate in tafi da shi a mota. Shine kawai yaron nan ana bashi kawai sai muka gaba mu gan shi ba. Ga kuma bola ya ɗiba kuma ya bar mana ƙofar gida a buɗe. Shine da na zo ce mata yaron nan ya tafi fa, ga shi ga kuma ga gida, zan gaya mata akan ta zo in ya dawo a rufe ƙofar, ina ya tafi. Sai na ji shi ta window ta waje yana cewa wallahi tallahi sai ya kai ma maman shi abincin nan ta ci, ashe a duniya za su ci irin wannan abincin. Ni na ji wannan, ba gaya mu aka yi ba, ni na ji wannan. Yana murna zai kai ma mahaifiyan shi, zai kai ma mahaifiyan shi. To ni da na ji wannan, haushin kaina na ji, saboda ya nuna cewa ba nesa yake da gidan da nake ba. Tunda har zai ce bari ya je ya dawo, ashe ba nesa yake da inda nake ba. Kuma ni a wurina wannan ba an yi wani abinci ne na ma a zo a gani ba, a lallaba aka yi, amma shi ji farin cikin da ta sa shi. Kun fahimci magana? To hikiman ka wannan shine, ni dai a yanda na yi har na tashi a gidan sai ne mai kwano a gidana. Kuma ina faɗin wannan ne ba da wani abu sai don kuma irin waɗannan suna nan kewaye da ku, suna nan. Ba dole sai Alhaji wane ne fake ciyarwa ba fa, ba dole sai wani Alhaji turƙa shi ba, ba shi dole sai shi ba. Plate ɗaya da zaki ware ma almajiri ko yaron makwabcinki, wani mara lafiya ko wani wanda ba su da shi, ko wani wanda kullum wanda suke ci ƙasa yake naki, ko da ɗan maiko maiko, ko da lokaci bayan lokaci, ba kullum ba, na rantse da Allah wannan plate ɗin sai baki aljannan Firdaus. Wallahi aljannan Firdaus. Nana Aisha, ba da ku muka karanta hadisi ba, wani ya shigo gida ta bashi, tana zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace ba ta so ta tashi kar Annabi sallallahu alaihi wasallam nemi wani abu ba ta kusa. Kun tuna hadisin ko? Da aka ɗibo aka ba wanda ya zo tambayan, me ta yi? Sai ta rinka daga kai tana kallon abin da aka zuba mishi a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi yake ce mata, kina kallo ne kila kar ya zamto an sa mai da yawa? Sai ya ce karki damu, ko me kika bashi Allah ya biya ki. Biyan Allah ko ba da kwano ko plate zai maka ba. Jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. To ku tausaya ma mutane kuma ku rinka bincikan su. Akwai waɗanda ba su da shi amma suna da kame wanda ba za su yi roƙo ba wallahi. La yasaluna nasa ilhafa. To kar ku rinka jiran sai sun galabaita, sai sun rinka watsar da kan suna bi suna roƙo. Duk mai roƙo haushin shi ake ji. Duk wanda zai tasa ka da roƙo wallahi sai ya fita a ranka, sai ya fita a ranka. Wanda kaɗai ake roƙon shi ya ƙara san mutum shine Allah, dan shi yana da komai ko ya fi ƙarfin komai. Kai kuwa dole za a zo gabar da sai ka ce a yi haƙuri. Kowaye kai, sai an zo gabar da aka ce a yi haƙuri. Shi yasa kamewa yake da kyau ga mutum in dai mutum mutumin kirki ne. Allah ya taimake mu. Arabi wal 20 na 24 mala ya ce fa an Abi Hurairah radiyallahu an, an karbo daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce man lam yada qawla zur. Yau wancan hadisi yanzu mun samu fa'ida da hukuncin shayarwa ne ko da hukuncin ciyarwa ga mai shayarwa da mai juna biyu da kuma wanda yake shekarunsa sun ja sun yi nisa, mace ce ko namiji. Shine fa'idan da muka samu, haka ne ko? To Arrabi wal 20, na 24, fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya kare da a gare shi, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, man lam yada qawla zur, duk wanda bai bar magana ta zur ba, kirkiro magana ta ƙarya a jefi wani da shi, bai faru ba a ce yayi. Kun fahimta? A kirkiri sharri a dora ma wani, ƙarya kenan. Wal amalu bihi, da kuma aiki da shi, a hau kai a zauna. Falaisa lillahi hajjatun, Allah bai da wata buƙata, fi an yadha ta'amahu, dan ya bar cin abincinsa, wa sharabuhu, da sha abin shansa, bi ma'ana azumin sa bai da falala da darajar masu azumi. Ya dai zauna da yunwa amma bai da falala da darajarsu. As-sa'imu man samat jawarihuhu. Mala ya ce tunda mun fahimci hadisin a sarari ba bukatun dogon sharhi, abinda za mu fahimta shine duk mai azumi, ana ce ma mutum mai azumi ne man idan ya kasance samar jawarihahu, gabansa ma sun yi azumi, anil atham, gabarin zunubi. Mutum bai zama cikakken mai azumi ba sai gaɓoɓin shi ma ba sa laifi. Sama lisanuhu anil kadhib, wato hadisin na nuna baka samu ladan azumi da darajarsa ba har sai harshenka ya kame daga barin ƙarya. Wal fuhush, da alfasha, shine ma'ana maganganu na batsa na rashin na irin wancan. Wa qawlu zur, da kuma magana ta ƙarya, ta a ƙirƙiri magana a ɗora ma wani, a yi masa sharri da yarfe a ciki. Wannan shi ma yana ga asarari yake. Alkhamis wal 20, na 25, malai ce an Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdurrahman bin Sakhrin, Allah ya kare da gare shi, shine Abu Huraira. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, laysa siyamu min al-akli wa shurbi, azumi ba wai shine kawai ka kame ka bar ci da sha ba, ba wannan ne ake nufi da asalin azumin ba, ba wannan ne asalin azumi ba. Innama siyam, sanu dai abin da in ka yi shi kake samun cikakken ladan azumi shine ka kame minal laghwi, daga yasassun maganganu, warrafath, da maganganu na batsa. Allagu, yasassun maganganu, maganganu wanda ba su da wani amfani, mutum ya ta ba da labari mara kan gado, ai wancan ma kaza, wancan ma ai in ke ko kin san yanzu ka to ke tabbata Allah subhanallahi bihamdi subhanallahi alazim man. Arrafathu ne maganganu na batsa. Fa in sabbaka ahadun, ga umarni na daga ni annabi sallallahu alaihi wasallam, fa in sabbaka ahadun, idan kana azumi wani ya zo ya zazzage ka, asabbu shine a gaya maka magana ta ɓatanci. Kun fahimta? Shine zagi. Ai duk wanda ya zagi batan mutum yayi, sakwata ma suke batanci ne wanga ko na batai, ai bi ma'ana na gaggaya mai maganganu marasa daɗi da za su bakanta mishi rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya gaya maka ahadun, wannan ko wane ne, ko matarka ne a gida, au jahila alai, ko ya maka wauta, ya maka wani aiki na wauta. In kana zama cikin mutane zaka ga wauta. Faltaqul, to abin da muke so ka ce shine inni sa'imun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce ni mai azumi ne, inni sa'imun, ni mai azumi ne, so biyu, ka maimaita har so biyu. Bi ma'ana kana lallashin zuciyarka kar ta biye mishi, shi kuma kana mai wa'azi ya kame daga abin da yake yi. Shine hikiman haka, wallahu a'lam. Fal islam, dan haka dai a hadisin nan mun fahimci musulunci ya huthul muslim, yana kwadaitar da mutum musulmi as-sa'im, wanda yake azumi, an ya tahalla, da ya makansa ado da kwalliya, bi makarimil akhlaq, da halaye masu kyau. Musulunci ya kwadaitar da duk wani musulmi inda yana azumi to ya zamto ana ganin azumin har a ayyukan shi da gaɓoɓin shi da mu'amalansa da mutane. Ya Allah ka ba mu irin wannan azumi. As-sadis wal 20, sai na 26, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, as-siyamu junna, jama'a azumi garkuwa ne. Fala yarfuth, da ɗai kada wani daga cikinku yana azumi ya magana ta batsa, wala yajhal, kuma karye ma wani wauta a aiki ko a magana. Wa in imru'un qatalahu, idan ya kasance mai azumi yana azumi sai wani mutum qatalahu ya neme shi fada, aw shatamahu, ko ya zage shi, da ashatmu da asabbu duk kusan abu ɗaya ne. Aw shatamahu, ko ya zage shi, falyaqul, ya ce inni sa'imun, ni mai azumi ne, marrataini, so biyu, kamar yadda wancan hadisin ya faɗa. Kun fahimta?
Wancan hadisin bai kawo, ya kawo maganan wauta a ciki, ya kawo. To ya kawo mana duka ruwayoyin da guda biyu ne. Wancan an faɗi so biyun nan aka maimaita, kai takidi akan so biyu ake faɗi. Kin ga sunna shine kar ki faɗa so ɗaya, so biyu. In kika faɗa so biyu sai ki tsaya. Mala ya ce as-sa'imu la yarfath, duk mutumin da yake azumi to gaskiya al'amari shine baya batsa. Wala ya takallam, kuma baya yin magana, alkalamul fahish, magana irin na fasikanci, walar rade, ko maganganu da za su zubar da mutunci, su ne arrade, maganganu irin wanda mutum ya yi za a gane kai wannan dai kawai tsufa ya yi gardama. Kun sa akwai irin wannan ko? Ga mutum gashi da shekaru amma yaro ne, wani yaron ma ya fi shi hankali, saboda irin maganganun sai ka ji kare ma ba zai ci ba. To su ne arrade, maganganu irin na banza wanda mutum ya yi suna zubar da mutunci. Allah ka tsare mu. Wal kadhib, da ƙarya, wasabbu washatmu, da zagi da aibantawa, dukkaninsu zagi ne. La yarfath, duk muminin gasken yana azumi baya batsa. Wala yaskhab, kai ba ma ya ihu ya rinka magana ta daga murya. Shine fasara a gabe ce la yarfa'u sautahu, ba za ka ji shi yana daga murya ba a cikin mutane. Wala yasihu fi tarqat, kuma ba ka ji yana ihu akan hanyoyi. Wata da ta shigo a ce ihin ai ga ta nan ta iso, tun daga gate za a ji. To ni fa ban fa gane me ake ciki. A'a, to ki shigo mana ki gane ma idanki. Ya sai kin dinga kure ma mutane kun ce to ni fa kin ga wance dama yar kaza kaza ce, hala wance ta shigo ni. Wani abu ma tana ce kai da Allah ku tashi yara a wurin nan, kar abin kunya. Shikenan ke an miki lan ko mutuwa ta sai a ce wannan da ta zo gidan biki ake gane ta. Bai yi ba, bai yi ba. To mumini mai azumi baya iface iface akan hanya, awil makatib, ko a office, ko a office. Wata a ce oh yau office din da ya kaji komai salama daidai ba ta nan. An fahimta? Kamata a ce oh yau office din kowa jin yunwa yake, da tana nan da ba haka ba. To kin ga wannan shaidan ƙwarai ne. Amma ihu da daga murya ba a so. Bi raf'i saut, ta yanda musulmi zai daga murya, wal khusuma, da jayayya, faɗi in faɗi. In kana azumi ko wani abu mutum ya faɗa kawai bar shi da abin shi, shi ya je ya ji da shi, kai ka ji da alƙur'ani, ko ba shi kenan ba? Eh, ba a jayayya. Wal munaza'a, da shi al khusuma shine faɗi in faɗi, al munaza'a shine jayayya ma al muslimin, tare da wani musulmi kai ta gaddama, wa ma ghairihim, kai har wanda ma ba musulmi ba kai gaddama da shi inda azumi kake. Asiyamu junna, shi azumi fa garkuwa ne. Fala yarfuth, mutum ba zai yi batsa ba, wala yaskhab, ba zai yi iface iface ba, yajhadu, zai yi iya kokarinsa. Fa in imru'un, fa in imru'un ne nan ba fa in amrun ba, kuskuren kwamfuta ne. Fa in imru'un shatamahu ne, can ma shatamahu ta'un ɗin nan ha babba ce. Ai mun ga inda ya zo a hadisin ko? Fa in imru'un shatamahu, idan wani mutum ma ya kai ga ya zage shi, wa qatalahu, ya nemi fada da shi, falyaqul, to ya ce anni, nan ma inni ne, inni mru'un ne, inni mru'un sa'imun. Ina ga saurin kwamfuta ne ke juya shi haka, kun san keyboard na yin wannan, kila an kosa fitar da shi. Marrataini, hadisi ya koyar da muka faɗa ka so biyu. Asiyamu shar'i, dan haka dai mu sani azumi irin azumin da shari'a ta ce shi take so mu yi shine siyamul jawarih anil atham, shine a samu gaɓoɓin mu su ma suna azumi ga barin saɓon Allah. Yanda harshen mu bai ci, to jikin mu ma kar ya saba. Bil idafati anil imsak, wannan kuma zaka yi shi ne ɗoriya akan kame wanda kai anil muftarat, ga barin abubuwan da ke karya azumi. Yanda ka bar ci da sha da sauran abin da ke karya azumi, to haka ake so jikinka shi ma ya bar aikata abin da suke laifuka ne. Allah ka sa irin shi muke yi. Asabi wal 20, na 27, ana Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha Allah ya kare da gare ta, qalat, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza dakhala al-ashru, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan aka shiga goman ƙarshe, to ga mu nan kuwa ko ana gab da boda, sha nawa yau? 16. Idan aka shiga goman ƙarshe, shidda mi'zarahu, yana tamke zariyansa, mazaginsa. Me ake nufi? Yana nisantan iyalinsa, kamar yadda wasu hadisan za su zo. Bai ma'ana yana tafiya itikafi. An gane? Yawwa. Wa ahya lailahu, Sannan kuma yana raya dararensa. A maimakon mu'amala da iyalansa, yanzu yakan juyo kan raya darare ne, duk da ba haramci ba ne ake nufi, amma na nufin yadda yake ƙara ƙoƙari a wurin ibada fiye da wannan, kuma bai kula iyalansa a dare kamar yadda yake yi a ranakun da ba Ramadana ba. To in yayi shi a shi kaɗai, ai har yanzu ba a kai ga gaci ba ko? Wa aiqadha ahlahu, sai kuma ya tada iyalansa su ma su yi sallah, saboda yana so su je aljanna tare ko? Yanzu ya nuna kenan dole namiji ne kadai zai tashi mace sallan dare? A'a, ita ma macen za ta iya tashin namijin sallan dare, saboda muna da wani hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rahama ga namijin da ya tashi sallan dare ya tashi iyalinsa, in ta ki tashi sai ya yafa mata ruwa a fuska. Kun ji addu'a ga namiji. Ya ce haka nan irin wannan rahaman Allah ka yi ta ga macen da ta tashi sallan dare, ta tashi mijinta bai farka ba, har ta yayyafa masa ruwa a fuska sai da ya tashi. Amma fa ki karanta mai hadisin ka ke yafa masa ruwan. Ha? Wallahi. Wani sai ya taso da kitifo, kila dama abokan shi sun zuga shi suna cewa anya fa mata yanzu ba a yadda da su, fitan nan da suke yi Allah kaɗai sai ina suke zuwa. Yanzu wata ma da hijabi an ganta da laya da guru da kaza, to kuma yanzu kina yayyafa mai ruwa bai san hadisi ba, an samu matsala. Wani zai iya kai duka, wani ma auren na iya samun matsala, ko ba haka ba ne? To sai ki sa a yanko miki wannan clip din sai ki kunna mishi, ko ki ɗauko littafin ki muraja a gaban shi, kai ya ce kin raina shi zaki koyar da shi. Ki ce qala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Karatun mata ina ga da haka kuke karanta hadisi ku. Sai an muku shi kamar wani waƙa waƙa saboda sabon ku da barmani coge kila a baya. Ko ba haka ake cewa? Muna yara ce sadaka rasulillah, manzan Allah ya iya gaskiya. Haka za a yi ta yi da waƙa waƙa, kuma kamar ya dan fi zama ko? Eh, in yara hana ne duk sai a yi musu. In ya zauna sai a zo a yi musu na da gaskiya. To ki karanta, ki sanar, ya san hadisin kafin ki aikin. Sannan kuma na biyu, ki fahimci yanayin mijinki, saboda wani kila yana samun rashin bacci na tsawon lokaci, kuma nauyi ne a kansa na amanonin al'umma ko makamantansu. Tashin san zai tozarta wancan, to gara baccin shi ya tsaida wancan, saboda wancan ya shafi jama'a, wannan kuma shi kaɗai ta shafi. Kun fahimta? Sai ki rinka gane daidai lokacin. Kin san a weekend ya fi hutawa, to ki tashe shi a weekend. Sai ki rinka tashin shi a weekend. Working days kin san bai da sarari, to shi kenan. Wani kuma da dai yanayin makwanciyan za ki gane wani. To yana cin abinci yana gyangyaɗi, akwai fa mai cin abinci yana gyangyaɗi. Ni kaina na sha yin bacci, na ɗibo abinci a cokali yana cikin kwano, wallahi bacci zai ɗauke ni. Ni ban san so nawa haka ya faru. Sai dai ka barka ka kau da kwanon kuma ka ci gaba da bacci ko wani a makamancin wannan. To sai a kula da wannan saboda yana da muhimmanci shi ma, kar wata ta zo yar ita ma ta zama haruriyan jiya. Kun tuna na Aisha ko? Wanda ta yi mata tambaya, me tambayan da aka yi mata? Me yasa wanda ke jinin al'ada aka ce ta rama azumi ba ce ta rama sallah ba? Sai ta ce mene, a haruriyatin anti? Ke da ke yar haruriya ce, to ke ma karki zo ki zama haruriya. Su ne muka faɗa suna da zafin addini da kafurta wanda ya laifi ko kaɗan ne, ko su ce zai kuma dawwama a wuta. Asabi wal 20, yan uwana nawa? Ban gama ba? Wallahi ban gani ba fa. Na gama karanta hadisin ne? Na'am. Wa fi riwayati Muslim, a cikin riwayar da Imam Muslim ko kawo, kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yastahidu fil ashr al awakhir. Imam Muslim ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ƙoƙari a kwanaki goman ƙarshe, ma la yastahidu fi ghairihi, irin ƙoƙarin da baya yi a sauran kwanakin da ba goman ƙarshe ba. An gane ko? Ahya lailahu ne nan. Ahya lailatan, ahya lailuhu ne. Yana raya dararansa. Ghalibul lail, mafi yawan darara. Ko da yana yin bacci a wasu, to dai wanda yake rayawa sun fi yawa. Laisa kullil lail, ba dukkan daren ba ne. Ma'ana shine baya yin sallah tun daga isha'i har sai alfijir ya fito. Yakan samu yayi bacci a ciki. Shine ma'anan tahajjud. Mutum ya kwanta ya bacci ya tashi ya sallah. An gane ko? Shine ake nufi da tahajjud. Laisa kullul lail, ba duka dare ne yake yi da sallah ba, duk da an taba samu yayi haka din tun bayan isha'i sai da ya kusan awa 9 tsaye.
Yana sallah sai da alfijir ya fito. Za ki ɗana wata rana in kin isa. Qalat Aishatu, in kina da Qur'ani ba za ki san yayi ba, ya kai ba. Duk mai sawa da sallan dare bai so ya ji an kira sallah na biyu. Duk wanda ya saba sallan dare bai so kunnin shi ya ji kiran sallah na biyu a kunninsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Qalat Aisha, tunana Aisha Allah ya mata rahama ya kare da gare ta, ta ce ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama laylatan, ban taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayi a wani dare ba hatta subh, hatta sabah, hatta sabah, a ce wai har asubahi bai rintsa ba, sallah kawai yake. Lailatan kamila, a ce wai gaba ɗaya daren bai yi wani abu ba sai sallah kadai. Ta ce ban taba ganin haka ba. Rawahu Muslim fi sahihihi, shi ma nan an sa ta'un ko ya ruwaito Imam Muslim a cikin gantaccen littafinsa. Ahya lailuhu, yana raya dararen shi bil qiyam, da tsayuwa ya sallah, wa ta'abbud, da kuma bauta lillahi ga Allah rabbul alamin, wanda yake ubangijin talikai. Cewa da bauta nuna ba sallah kadai yake a cikin dare ba. Idan an zo gab da fitowa alfijir, barin sallan ake a ta istighfari, shine ma'anan wabil ashari hum yastaghfirun. Hadhihi al-ashr al-awakhir, yan uwa, waɗannan kwanaki 10 ne na ƙarshen fi khitami Ramadan, da suke cike watan Ramadan. Fi Lailatul Qadr, a cikin su ne Lailatul Qadr take. Alal muslim, da wannan ya zama wajibi akan musulmi ko ya dace akan musulmi, yajtahidu, ya tashi ya ƙoƙari, fil ibadati, wurin bauta. Yusbir alal ibada, ashe abin ba daɗi. Yusbir, ya haƙuri. Yusbir. Akwai sanda muke zuwa ƙauye kafin a fara ɗauke mutane, muna zuwa can ƙauyen da ba zan faɗi sunan shi ba, karantarwa da musuluntarwa. Sai muka rinka yin noma. Za ku yi tunawa, sun ku za su yi tunawa, mun rinka yin noma a ƙauyen. To sai aka wayi gari sanda za mu yi girbi kuma a 10n ƙarshen Ramadan. 10n ƙarshen Ramadan, wallahi mun taɓa girbi a wannan lokacin, saboda in ba mu girbin ba duk kusan makwabtanmu sun gama kwashe nasu amfanin noman. To ko dai dabbobi za su shigo su ci namu, ko kuma za a saci cikin sauƙi. To akwai da Malam Nura na shi zan soyi wannan bayani. Wallahi kaga tsakiyar rana ana ƙwalla rana, an gama tahajjud aka wuce kawai a saman buhun masara a daji. Wallahi da ka san kana kan katifa irin wannan bita form din, haka za ka yi zufan ka yana sauka kan buhun masara bayan da ka iya. To kuma an jima sai ka dawo tarawihi kuma ka yi tahajjudi. To a yi haƙuri, a dage, ayyaman ma'adudat, haka Allah ya ce, kwanaki ne 'yan kaɗan sun kusa ƙarewa. Yanzu fa duk wannan abin da muke nan da sati 2 shi kenan sai mai yawan rai. Sati 2 ne, yau 16. In ma watan ya cika 30 kenan, in bai cika bawar haka kuma wani abin ake yi da daban. To don me ba za mu yi haƙuri ba? Yanzu daga wancan Ramadan zuwa yau mutum nawa muka sa a kabari? Mu kan ko satin na Asabar ɗin can da ta wuce har cikin kabari mun je mun gani, ko mun ga kabari da idan a Bashamarot mun gani, gashi nan makwanci ne, kuma wanda suke zaune wurin da yawansu ma sun fi mu matsayi wurin Allah la Allah. To me yasa ba za ki haƙuri ba? Kuma ga ki da buƙatu, buƙatu kaca kaca. Ai wallahi barin ba ku shawara, ku nace mu addu'a. Addu'a, kakki taɓa raba kafa da addu'a. Duk motsinki har a gama Ramadan kawai addu'a, ki rinka addu'a, saboda Allah yana son naciya wurin roko. Wanda ke naciya wurin addu'a Allah yana sauraron shi, ko yana da laifi sai addu'an ta zama kafara kuma a amshi a biya buƙata. Muna ko da su ko ga iyayenmu can a kabari, wani ɗaya, wasu duka biyu. Ga 'ya'ya nan ana neman shiriya, wancan na karatu, wancan aure ake magana, kai jikin ma ba lafiya, mu kanmu lafiya muke nema. Dafa dafa kasuwa gashi nan, yanayi ya canza can kaza. To yanzu kuma sai mu zo mu ta duniyanci a Ramadana, ai bai dace da mu ba. Ko ba a Ramadana ba bai dace ba, ballantana a Ramadana. To kuma je yan uwa. Malam ya ce ya shahidu fil ibadati yasbiru alal ibada, mutum ya haƙuri wurin bauta, ki kakkara. In a farkon Ramadan kin ciyar, ki ƙara ciyarwa a goman ƙarshe. Ƙur'ani ki dage, kaza ki kaza komai. Athamin wal 20, na 28 ya ku yan uwa. Ana Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta, qalat ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya kasance yujawiru fil ashr al awakhir, yana nisantan iyalai a A goman ƙarshe min Ramadan, na watan Ramadan, yakan nesa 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 da duk wani abu da zai shagaltar da shi ga barin bauta. Ya ƙulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rinka cewa da sahabbansa da iyalansa: taharru lailatul qadar, ku tashi ku yi bincike, ku nema, ku yi kirdadon daren lailatul qadar. An san kirdado ko? Ku yi dako, ku yi ta tsammani, kuna jira ta ina ne. Fil ashril awakhir, yace a kwanaki goman ƙarshe min Ramadan, na watan Ramadan. Yujawir ɗin nan da aka faɗa hadisin, ya'ani shine ya atakifu fil masjid, yana itikafi a masallaci, yakan koma masallaci ya tare. Ai nan ne fadan Allah ko? To shikenan, wa annal masajida lillahi, tunda ko wurin Allah ake nema, mu mun tafi fadan Allah. Allah ka taimake mu. Ya ta'abbad, zai tabauta, karatun Qur'ani, tasbihi, sallah, sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqul, kuma yake ya rinka cewa: taharru, ku rinka dako da kirdado lailatul qadari, daren kaddara, wanda Allah ya ce tafi watanni 1000 alkhairi. Fil ashr al awakhir, a kwanaki goman ƙarshe min Ramadan, na watan Ramadan. Utlubu lailatul qadar, jama'a ku fa nemi daren lailatul qadar fiye da yadda kuke neman kuɗi. Wannan kuɗi kamar idan kai neman kuɗin ƙari na ne, dan na san kuɗi muka fi so. Wata ta ce min, malam, abu biyu kawai ne zaka roƙa min azumin nan, dan Allah, abu biyun nan, abu biyu. Menene su? Ta ce kafana da ke ciwo ya warke, sai damman kuɗi. Ta ce kafanta ya warke, sannan a tara mata kuɗin ma. Ta ce malam, na waje ba na gida ba, masu nauyi, masu ƙarfi, daloli. To shi kenan, ba aibi ba ne ko? To amma aljanna ita ce farko. In Allah ya dada mutum kan ai ba zai tozarta shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To shine anan mala ya ce utlubu lailatul qadri, jama'a ku nemi daren kaddara, taharruha, ku yi kirdadan ta, fil ashr al awakhir, a kwanaki goman ƙarshe na Ramadan. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. To wasu hadisai sun nuna tana cikin kwanaki goman wuturi mara, kamar ran da aka kai azumi 20 an shiga daren 21, kun ga wuturi ne. Ran da aka yi 22 an shiga na 23, wuturi ne. Ran da aka yi 24 an shiga na da biyar, wuturi ne. Ran da aka yi 26 an shiga na da bakwai, wuturi ne. Wannan na 26 an shiga na da bakwai din, kusan kamar Malam Nasiruddin Albani shi ya tafi akan tabbas ma ita ce kawai daren Lailatul Qadr. An fahimta? To amma abin yi shine ana kai 19 nan da kwana 3 kenan ko? Hajiya, tattara ƙoƙarin ki kawai, rage ko tela ne karki damu da shi. Samu dama, ya kamata kina da wani zanin reserve, ko da tsoho ne wanda ya sha guga da starch. Ba dole ne sai kin sa sabon kaya ranar sallah ba, amma dai ya kamata dole ne ki shiga aljanna. An fahimci wannan? Eh, kakki je ki tauni rikici kai, wallahi shagon nan zan zo in tare, baka da sukuni, zan ga dan banzan da zaka yi ma dinki baka gama mun ba. Haba hajiya, ke da wata ranar likafani za a sa miki? Duk fa wannan ki gama fa. Idan fa kika rasu aka yi ganganci ba a yi saurin cirewa ba, kika kai wasu mintuna ko awa, wallahi sai dai mu ce ga reza ku tsaga, ku yaga ta baya, ku zare ta gaba. Ba haka za yi ba a ce ku yanka ne, ce zanin na da tsada, to za a wanke ta da shi ne? Sai kun cire shi, duk tsadan shi sai an cire shi. Wata ma in azaban fitar ran yayi azaba, da bayan gida a jiki, ko da bawali, ko da jini, ko da wani ruwa da ke fita daga hanci ko kunne. Ƴaƴan ma suka gani ko an wanke sai dai su ce a ba da sadaka, ba za su iya sawa ba. To ku datse ƙarshen daren, goman ƙarshen nan, kar ku yi sakaci. Ku kyala duniyan nan a goman ƙarshe, ku rabu da ita, ku fita sha'aninta, ba za ta tsinana muku komai ba. Wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya ce lahira in ta samu komai normal, komai normal. So da haka dan Allah ku dage, ku yi da gaske, kar ai sakaci, ai addu'a, a roƙi Allah. Ku sa Najeriya cikin addu'a. Duk mai nufinta da sharri Allah ya walakanta shi. Allah ya ba mu shugabanni nagari masu jin tsoron Allah, wanda za su kamanta abin da Allah yake so yadda da shi. Sannan duk in kin gama, kin ji lokacin da imanin ki ya sama, sai ki ce Allah ka ba Umar Shehu Zaria aljanna. To in kika yi wannan, in kika yi wannan, habawa hajiya kin gwangwaje.
Kin yi abin da ake so. Shin wai ko ba za a yi ba? Shin ban da gata wurinku ne? Ko ban cancanta ba ne? To, lillahi wa rasulihi, duk wannan tashin asubahi? A kakku damu, ni kan Allah da ba sai kun ce ba. In Allah da ni, in ka gaban mamuta addu'a ba ban tuno sunan shi ko ban tuna yanda yake ba. Kuma ko shi in nai sai na haɗa duka. Kuma hikiman shi ne da ne muku mala'ika zai mun. Shi yasa ni bai kyashin umma wani addu'a ko bai roƙa ba. Saboda ina da yaƙinin in ne mishi mala'ika yana mun. To shi kenan. Ko mu je, lokaci an nuna mun tun ɗazu. Attasi wal 20 ko? Na 29, an Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da gare shi da mahaifinsa, kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'takifu al-ashara al-awakhir min Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tarewa a masallaci a kwanaki 10n ƙarshe na watan Ramadan. Kana ya'takifu fil ashr al-awakhir, ya kasance yana tarewa da bauta. Itikafi shine ka zauna a masallaci, karanci ka samu dare ɗaya da yini ɗaya, shine awa 24. Ana so ka samu dare ɗaya da yini ɗaya, shine karanci. Sannan kuma na biyu ya zanto akwai azumi a bakinka. In ba azumi a bakinka ba itikafi kake ba, zaman masallaci kake. An fahimci wannan? Sannan zai faɗi wata magana a gaba can. Kana ya taki fil ashr al awakhir ko yana itikafi a kwanaki 10 ƙarshe min Ramadan, na watan Ramadan. Al itikaf, abinda ake nufi da itikafi, luzumul masjid, shine ka luzumci masallaci, ba za ka fita ba sai illa lura ne ta fitar da kai. Kuma ka shiga ne li ta'atin, dan kai ma Allah biyayya, ba ka je kallon alhaza wanda suka zo da mai iPhone 13 Pro Max ba, ko ka je itikafi da nufin alhaji wani na zuwa da babban kula ana cin kaji, ka bar shi. Ni wallahi na taɓa wani itikafin da daga nan na ga wani buɗe a rayuwana da har yau bai koma baya ba. Ba kuɗi na samu ba, amma na samu albarka. Kar wata ta ce kuɗi na tara, ba kuɗi ba ne. An fahimta? Wannan itikafin da na yi, ni tun da na shiga ban magana da kowa, kowa ban masa magana sai limamin da muke tahajjud tare da shi, Malam Ismail Harun. Shi kaɗai ne in ya zo yau tallan dare ina za mu yi, wa zai fara, wa zai kaza, wa zai, shi kenan. Ni ko abinci ne sai dai a aje mu a tafi, kowa ban mai magana. Ko ziyara ka kawo kayi a banza, ba ma zan saurare ka ba, duk da annabi sallallahu alaihi ana kai mai ziyara yana itikafi. To amma ni bukatuna ina buɗe ƙofa shikenan wurin zai zama dandali. Wani ya zo ko ya tare ya zauna, ina ganin shi na tashi na dinga nafila. Wallahi sai da ya gaji tsaf, wani ya zo ya ce mishi ai malam fa ba zai kula ka ba, sai tashi ya tafi. Da kamar zai jawo shi daga baya sai shi ma ya tattaro kayan shi ya shigo, kuma irin shi yayi. To wallahi na roki Allah wasu abubuwa itikafi da na rantse da Allah duka sai da na gansu na duniyan dukka dukka. Akwai wanda ma ina masallaci aka turo wani ran da aka ga wata ya zo ya faɗa mu. To ku dage, ba wai na faɗin ni wani abu ba ne, abinda nake faɗa shine ni dai nayi na gani, kuma na san ubangijin da ya mun zai muku. An fahimci wannan? To Allah ya taimake mu. Wal qurba, da neman kusanci da Allah. La yasihu al itikaf, itikafi baya inganta illa fi masjid jami', sai a masallacin da yake na juma'a ne, saboda dole zaka fita ka je sallah. Qalat Aisha, na Aisha Allah ya kare da gare ta tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul bait. Manzo Allah tsira da mace Allah sabbata gare shi ya kasance idan yana itikafi baya shiga gida illa li hajatin, sai dai wata buƙata ta dole. Fal insan, dan haka nan mutum ya sani idan kana mu'takifan, matukan yana cikin itikafi, fal itikafi lahu shurut, to itikafin nan yana da wasu sharuɗa da idan aka rusa su ya lalace. Yajibul iltizamu biha, ya zama tilas duk mai itikafi ya kiyaye su, shine zaman masallacin da duk abin da muka faɗa. Al-thalathun, na ƙarshe na 30. Qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara da gare shi da shi da mahaifinsa, qala ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatal fitr min Ramadan. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya wajabta ma duk wanda ya azumi ya fitar da zakkan kono. Mun san zakatul fitr ko zakkan kono. A nan muna kira duk wanda zai fitar da nashi zai iya ba marayun Mu'azu a wannan rana. Ana fitar da zakkan kono awa 48 kafin Idi, ya halasta. Ana iya fitar da shi ran da aka kai azumi 27. Ba dole sai ya kai ran sallah da safe ba, saboda wani ma kafin ka kai mishi ran sallah da safe ya ci bashi.
Ya ciyo bashi, kuma in ka bashi ba zai kai ma wanda ya bashi bashin ya amsa ba. In ma zai karɓa, sai dai karɓa a walakance, ya karya farashin, ya ce za ka ci ko saura bayan sallah. Ko kuma ya karɓi loka 2, shi an karɓi mai loka 5.5. To shine hikiman fitarwa kafin ranan. An gane ko? Yawwa, sannan kuma ana fitar ma ɗa da bawa. Don haka hatta yarinyar da ke miki aiki a gidanki, tunda tana gidan ke ke ba ta abinci, kar ki ce to kin dai gaya ma uwarki a ƙauye ta fitar daga noman da kuka yi ko? Haba hajiya, ai girma ya faɗi, raƙumi ya shanya ruwan kadangare. Ko ba shi kenan ba? Eh, ce ki kira mamanki ki ce ke zan mata daga nan, ce ita ma ki ji in ba su da shi su nawa ne. Yawwa hajiya, good. Kin cika hajiya turƙa shi, ke ce hajiyoyin da annabi yake nema. Kun fahimci magana? Amma kina nan kina ke ni fa ban san iskanci, ki kira su miki, ai ina biyan ki. Ba nan ma kike ma yara kitso ba, kyauta kike mun? Gaya musu su biya. Wannan maganganun ku ne ko ba su ba ne? Na yi ƙarya? Na sha ji. Na sha ji. Ga yarinya na kuka tana jin gara ta koma ƙauyensu ko ruwan burtsatsi ne a kwata ta ci gaba da sha game da wannan wala, fiye da wannan walakanci. Wata ma cikin dare za ta tattara kayanta da asuba ta gudu ta bar gidan. Ko me za a bata gara ta gudu. Baki zama rahama ba. Wannan yarinyan in kika tarbiyyanta, Allah kaɗai san ladanki. Ran da za ta yi aure, tattara ɗan abin da za ki iya, tsofaffin kayan ɗaki da kika canza, tattara mata, Allah ba da zaman lafiya, ta je ƙauye. Tana zuwa ƙauyen su za ki ganta wata ƙaramin malama ce a cikin sauran, saboda zaman da ta yi da ke da tarbiyyar da ta koya. Kuma wallahi tallahi har a tashi kiyama kina da ladanta. In dai za ta rayu ko ta haifi ɗa ko kaza, wallahi tana da lada. Ni na ga wannan. Mahaifiyarmu ta riƙi 'yan aiki waɗanda yanzu ita shekaranta 19, shekaranta 20 da mutuwa, 2016 ta rasu, 10 ga wannan watan za ta cika shekara 20. 10 ga wannan watan za ta cika shekara 20 da barin duniya. Amma har yanzu akwai 'yan aikin da ta riƙa wanda wallahi har yanzu da su da 'ya'yansu, 'ya'yansu ma sun girma suna zuwa wurinmu. Saboda wancan abin. Shi yasa muka wajabta ma kanmu duk abin da take musu mu ma za mu ci gaba. To baki shuka alkhairi ba? Kun fahimta? Da zazzage su ta yi ta walakanta su, ba ma za mu san su ba balle mu samu ladan su. Amin ya Allah. Allah ya mata rahama. Allah ya ma duk iyayen wanda suka rasu rahama, ba ita kadai ba. To kun ji ana fitar ma ɗa. Sayyidina Uthman bin Affan ya ce wanda ke cikin ciki ma ana iya fitar mishi. Kun ga ba amma riga an san an haifa ko za a haifa ko ba za a haifa ba ko yaya ne, amma ana fitarwa saboda shi ɗin neman albarka ne. Dalilin da yasa ake zakatul fitr za mu ji a ƙarshe abu biyu ne. Na farko tsarki ne ga mai azumin, laifuffukan da muka yi a Ramadanan sai ya kankare su. Na biyu ciyarwa ne ga talakawa. Ba a so a zo ana idi 'ya'yanki na murna, 'ya'yan wasu suna kukan yunwa. Shi yasa 'yan tsofaffin kayan nan masu ɗan haske, sama na yara ɗan a aika ɗaya biyu ukun nan, sama lilliƙa musu. Kasi ma 'ya'yanki hasada. Kar 'ya'yanki su fito su ce, "Oh, kaga su suna da shi, mu ba mu da shi." Kakki da rinka kallon ki ko 'ya'yanki ana faɗin wannan. Bai yi ba. Bai yi ba, amma ba za ku fahimta ba sai in akwai imani a zuci. Allah ka ba mu imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a fitar da wannan zakatul fitr din. Yanda kuma za a fita shine sa'an min tamrin. Sa'i ne na dabino. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan saboda dabino abu ne mai daraja a Madina kuma yana cikin abincinsu. Su suna cin dabino su rayu kamar yadda Nana Aisha ta faɗa ko? Amma mu yanzu nan kaga da ka ba mutum dabino malam gara dawa fa. Ko ba haka ba ne? Ba za ka je wani gida ka ga dabino ne abincinsu ba. Shi yasa ni da na gane Larabawa, in dai na kai ziyara, abin da suka kawo na farko ba shi nake ba muhimmanci ba. Za su kawo maka ruwa, wani ruwa mai tsada a kwalba, tsadan shi ma daban kuma ruwa ne. Su baka dabino, su baka shayi. To mu a nan tuwo muka sani. Ko FCC tuwo muke ci. Sai ka ɗan jinkirta an gama ce to sai me? Sai a ce sai me nauyi, a ce to kawo shi. Wannan shine ɗan zo mu tafi ɗin. Sannan ce au sa'an min sha'ir, ko sa'i na sha'ir. Sha'ir yana nan kamar shinkafa yake. Alal hur, wajibi ne a fitar da shi ga wanda yake ɗa ne, wal abd, da wanda yake bawa ne. Kun ga bawa a nan shine khadima za ta shiga, mai aikin gida, house girl. Duk da ba baiwa bace ita, amma ai hidima take muku. Wazzakar, ana fitar ma ɗa namiji, wal untha, da mace ita ma duk daidai ne. Wasaghir, wanda yake yaro ɗan ƙarami ko yau aka haife shi, wal Kabiru minal muslimin, da wanda yake babba, ko da wancan dattijan ne wanda bai iya azumi ba ya ciyar. Kun tuna mun faɗa baya ko?
To matukan ya zo a Ramadan, ai an ce tsarki ne, ai ana so shi ma ya tsarkaka, to sai a ciyar mishi. Qala Abi Sa'id al-Khudri, babban sahabi Malam Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda a gare shi, yace: kunna nakhruju zakatal fitr, mun kasance mu sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam muna fitar da zakatal fitr sa'an min ta'amin, sa'i ɗaya na abinci, aw sa'an min sha'ir, aw sa'an tamrin, ko sa'i wanda yake na dabino, aw sa'an min zabib, ko sa'i na zabib, shi ma abu ne. Wala ukhriji, yaqulu Abu Sa'id. Wannan ban gane, muna ga cakuɗewar rubutu ne. Yaqulu Abu Sa'id ne a nan, babu wala akhrij ɗin nan. Abu Sa'id yake cewa illal ladhi akhraja fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba ma fitarwa sai irin abin da muka fitar a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi, shine wala akhruju, kuma ba ma fitar da wani abu na daban kenan. Yaqulu Abi Sa'id, Abi Sa'id ya rinka cewa illal ladhi akhraja fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba ma fitar da komai mu musanya sai abin da aka fitar a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a wani hadisin ya zo ya fayyace, abin da ya fayyace shine ya ce abincin mutanen garin za a ciyar da shi. Annabi sallallahu alaihi ya faɗi wancan dan shine abincin mutanen Madina. Da ka tashi ka tafi Kano gurasa ne, amma dai ba a yi da gurasa ko sai amfani da abin da shine abincin ƙasar Hausa wanda aka saba da shi. A ƙasar Hausa an san wanda yake babu masara ne da ko dawa ko gero ko wake. Wanda kuma yake da ɗan ƙarfi-ƙarfi shine zai fara da shinkafa mai duwatsu da baki-baki, da wanda zai je da Jamila ko ta birnin Kebbi, ta jihar Kebbi. Daga nan za ka zo ka je ka tafi haɗin waɗancan ɗin nan wanda ba za mu yi musu talla ba, sai kuma ka zo har ka kai su basmati. Idan matsayinki na basmati ne kawai ki bada basmati, ko da kin ka bata daga basmati wani ma zai ce ba daɗi ba test. Kun san shinkafan Hausa tana da daɗi in ta samu hannu mai kyau. Hadithin wannan hadisi asluhu fi sahihain, asalin sa yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wa hazihi ziyadatun min ghairi sahihain, amma wannan ƙari ne wanda ba a cikin Bukhari da Muslim ya zo ba. Sai malam ya ce as-sa'i, in sa'in nan yana daidai da 2.5, ma'ana kilo 2.5 kilogram. Inda sikeli zaki auna baki da abun awo, kina so ki gane nawa ne sa'i ɗaya. Mu nan daɗin ta ma muna da abun hasiyarwa ake yi. To su can kila za a iya samun wurin da ba haka ba, kawai keji kilo suke da shi. To idan ka sa a leda, kaga ai leda ba ta da nauyin komai, sai a ɗora a kan kilo ɗin a gani. Idan aka ɗora ya ba da 2.5 kg, to yanzu an samu sa'i ɗaya. Idan mutum 10 za a yi ma, sai a fitar da 25 kg kenan. An gane magana? An fahimta ko? Yawwa. To sannan daga cikin abin da ya kamata mu sani a gurguje game da wannan shine mun faɗa ana fitar da shi awa 48 kafin idi ko? Yawwa, ba a so mutum ya sakaci har aje idi bai fitar ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya fitar kafin ai sallan idi to yayi zakatul fitr. Amma duk wanda ya kuskura aka sako idi bai fitar ba to yayi sadaka daga cikin sauran sadakoki. Sai abin da ya kwanta min yanzu na tuna, ba a ɗaukan kuɗi a ce an bada shi a matsayin zakatul fitr. Wasu sun yi fatawa suna Germany suna kaza, ba talaka, ba su ma san ina za su ga talaka ba, idan su bai ganin talaka. To wa za su ba? Sai ku aiko asusun Mu'az, shi ma muna da tsarin shi, za mu tambaya mu ji kuɗin. Duk wanda ke so a yi masa zakatul fitr sai a faɗa mai kuɗin, sai ya tura, sai a siyo, sai a basu. Kun fahimta? Idan ma ba Mu'az za ku ba ba, to ku aika ma wanda zai muku da kuɗin, amma ya tabbatar abincin ya siya ya bayar, ba a musanya shi da shi. Zakka, an ce zakka, kalmar zakka ta zo a ciki. Ita ma normal zakka ba za ki ce to ni dai ai na ga bata da atamfofi ne, ina da wasu atamfa da na saye su ma wallahi na saye su 13,500, amma ko yanzu 18,000 ake sai da su, zan bar mata farashi mai sauƙi cikin kuɗin zakkanta in bata in cika mata. Mata na wannan tambaya, namiji ma na yi. Kun fahimta? Ya ce to akwai wani kyauta da nake so in bashi, zan iya haɗa shi a cikin lissafin kuɗin zakkan shi? A ba wani irin kaskanci kenan, ai girma ya faɗi. To ba a ɗauka kuɗin, za ka ɗauka ka bashi, in ya ga dama ya siya nashi ne, Allah ya ce nashi ne ba naka ba ne. Kuma ƙarasa ka a kira sallah. Mala ya ce wa tudfa'u zakatul fitri, ana bayar da zakatul fitri lil masakin, ga miskinai, li hadith, saboda hadisin da yazo yake cewa tu'matul lil masakin, ana fitar da shi ne don ciyar da talakawa.
Hikmatuha, hukuncin zakatul fitr, tadhhirul lisa'im, tsarki ne ga wanda yake azumi, minal laghwi, daga yasassun maganganun da ya a watan Ramadan, warrafath, da maganganu na batsa wanda muka ji su a wancan hadisai, wadhunubi, da zunuban da mutum ya aikata, fi kulli Ramadan, a dukkan watan Ramadan. Fa zakatul fitr, dan haka dai mun san cewa zakatul fitr kaffaratun, ita kaffara ne, li hadhihi dhunub, ga waɗannan zunubai, fi shahar, wanda mutum ya yi su a watan Ramadan. Fil khitami, mala ce a ƙarshe yayin rufewa, nas'alullah, Allah muke roƙo, azza wa jalla, mai buwaya da girma, an yuthabbitana, da ya tabbatar da mu, wa iyyakum, da ku masu saurare, alal kitabu was sunna, akan rayuwar Alqur'ani da shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa an yuwaffiqa wulata umurina, kuma ya datar da shugabanninmu, lima yuhibbuhu, da abin da yake so. Aiko mun fi shi buƙata wannan a Najeriya kam, mu da ake sace mu ana dukan 'ya'yanmu da matanmu. Lima yuhibbu, ya datar da su zuwa ga abin da yake so, wa yarda, kuma yadda da shi, ba wanda suran suke so ba. Wa akhiru da'wana, ƙarshen kiranmu da addu'anmu, anil hamdulillahi rabbil alamin, shine godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. To mu ma mun gode ma Allah da bai amshi numfashin mu bai ba mu daman wannan shiga tarihin mu na mun karanta littafi daga farkonsa zuwa ƙarshe. Insha Allah ku next littafi wanne aka zaɓa? Na Amira ta zo? Shine Qurana Usu. To insha Allah Qurana Usu, mayagun ƙawaye, dammaro hayati, sun lalata mun rayuwa. Shi za mu fara insha Allah. Na'am? Karatu sai yaushe yaushe za a yi? Gobe ko jibi? Eh? Sai jibi? To ko a yi gobe?
Gobe Juma'a ba
Me babu a lokacin? Ba huɗu ba ne? Na'am? Ban ji ba? Eh, huɗu ba ne kuma da dare kake shirya ta. Ba mu da lokacin ne, darasi 9 fa kai yau kadai, kuma Ramadan sha. Kai Aminu, kana da lalaci. To shikenan mu bari sai Asabar? To shikenan. Aminu ne ya tawaye, amma ni da na ce a yi gaskiya. Wa alaikum salam.
Da kuma itikafi, kamar kai magana kan karatun Alƙur'ani, azkar, addu'o'i. Muke so a ɗan ba mu shawara yadda ya kamata mutum ya kasa lokaci.
Yadda ya kamata mutum ya kasa lokacin shi a goman ƙarshe? To wallahi ni dai abin da nake ɗauka a goman ƙarshe, na farko kai ƙoƙari ka rage ma kanka shagulgula. Shagulgula, duk wasu abubuwa da ba su zama dole ba, ba dan ranku bai so ba, ku ƙyale su. Hatta girki da kike ya baki wahala mai yawa, duk ki rarrage su. Kun fahimci magana? A ajiye sauran a yi tattalin su, bayan Ramadan ma za a buƙace su. To kar ki zamto duk abin da bai zama dole ba. Farko ki ƙoƙari ya zamto kina da faraga lokaci, a samar da lokaci fiye da kafin goman ƙarshe ɗin. Sannan kuma a kwanciya bacci da wuri yana da muhimmanci ga wanda ke buƙatan bacci. Kwanciya bacci da wuri, saboda dare shine mafi daraja a ciki goman ƙarshe ɗin, ya fi yinin daraja. Malamai sun ce duk daren duniya ba daren da ya kai goman ƙarshe daraja gaba ɗaya shekara na watan Ramadan. So wannan ya zamto. Sannan Ƙur'ani, idan mutum yana da halin iya yin izu shida shida kullum, to ya yi sauka a goman ƙarshe idan yana da hali. In bai da hali, ya zamto dai yana karanta Ƙur'ani, ya ba shi lokaci fiye da wanda ya yi a baya. Saboda shi karatun Ƙur'ani, duk abin da ko baka ɗaga hannu ka roƙa ba, karatun yana baka. Sannan duk kariyan da baka iya tunawa ka nemi Allah, har da sharrin da baka san da shi ba, inda kana karanta Qur'ani zai kare ka. Wa idza qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Kin fahimci wannan? Sannan daga ciki shine gaskiya abin da nake fahimta, yawan istighfari. Yawan istighfari, saboda istighfari ita kadai tana kawo arziki, tana kawo haihuwa, sannan kuma tana janyo soyayyan Allah ga bawa. In kuma Allah ya so mutum, to ba zai bar shi ya abin da baya so ba. Kun fahimci magana? To arzi istighfari, ku yawaita istighfari a goman ƙarshe. Dare na wanda suke wuturi ɗin nan wanda na faɗa, daren 21, ran da aka yi azumi 20 kenan, da 23, da 25, da 27, waɗannan dararen Ko kai ko mara lafiya kuke da shi, ku zaunar da shi. Bi ma'ana ku ɗan ɗaga shi, ku rinka, ko ba zai iya karatu ba, ku rinka karatu yana zaune a wurin. Wallahi yana da tasiri, yana da shi. Kar ku kuskura ku yi wasa da waɗannan darare ɗin. So na uku, tun da maza na itikafi, mata da yawa kuma wasu na yi, amma da yawa na san ba sa yi, kuma ba laifi ba ne don ba su yi ɗin ba, don wasu ma zuwan su fitina ne. An fahimci wannan? To ki lizumci wani abu mai kama da itikafi a gidanki, ki lizumta abincinki, ki tsara cin abincinki, kar ki ci abincin da jikinki zai nauyi, ki ta shargan bacci da yawa, ki juya. Ni da na fahimci haka a wannan Ramadan ɗin ma, tsarin cin abinci na gaba ɗaya canza shi ne. Duk kusa abin da mutane suke ci ba shi ni na fi yawan ci ba. Akwai abin da yake mai sauƙi, Quaker Oats, ka ji shi mugu. Ni naka amfani da Quaker Oats ne da madara. So zan tsawon lokaci ban ji yunwa ba. Da da na gama muku tafsirin nan, wallahi zan ji bakina ya bushe, jikina ba ƙarfi, kafin na maza ina jin kaman zan faɗi. To amma da na gano wannan sai na sauya da shi. Zan dafa kwai guda biyu ko uku in sha da Quaker Oats, in sha ruwa. To har la'asar lafiya na lau. Shi yasa kuke gani na da ƙarfi na. Amma da yake Aminu ƙazami ne, bai iya sha ba. Ya ce wai yana yauƙi. A to rabu da shi. Yi shiru kawai, yi shiru, rabu da shi. Ana ji ya taɓo ni ne na fasge shi ta nan. To so da haka kin fahimta? Bi ma'ana dai mutum ya tsara gaskiya abin da zai zamto ya samu lokaci. Na'am.
Maganar kasa lokaci kai mana.
E, ai shi kasa lokaci, abin da yasa kika ji ban kawo shi ba, kowa da yanayin shi ne. Kin gane? Yanzu lokacin da ke kike da faraga, wata kuma a lokacin ba ta da shi. Yanzu misali kin ga a cikin ku akwai ma'aikatan gwamnati. To wani abun ka sa shi da safe, su zai zamto ba su da rabo. To in kai bayani bai ɗaya, kowa sai ya tsakura ya amfani da yanayin lokacin shi sai ya yi. Ga dai abubuwan da ake so a yi. Yanzu ke ne sai ki tsara wanne daidai da ke. Wata 'yar kasuwa ce, shago take zuwa tun safe. Wata ma makaranta take koyar. Yanzu a nan akwai da yawa waɗanda zuciyarsu na nan tare da mu. Da yawa suna nan, amma kuma ba a yi hutu ba, duk suna can makaranta suke koyarwa. To kaga yanzu muka ce a sa shi da safe kaɗai, su kenan ba za su samu ba. Kin fahimci magana? So amma dai dage wannan shine mafi girman abin da gaskiya an ce Annabi sallallahu alaihi yana dagewa, yana abin nan da sauransu. To shine kawai abin da za mu yi amfani da shi. Ina fata mun gane. Allah ya taimake mu. Wa alaikum salam. Lokaci.
Wannan tambayan yana da muhimmanci ba.
Dan matsa.
Maganar zakka nan ne da aka faɗa da Allah.
Zakatul fitr?
A'a, ba shi ba.
Eh.
Ko ya yi noma zai ba da.
Eh.
Tun gurin da nisa kuma bai wuce buhu ɗaya ba. That is tambaya ɗaya, za ka iya ba da a garin da kake ka nemi wanda bai da ƙarfi, na farko kenan. Na biyu, in wanda kake so ka ba su.
Ma'ana zakkan ne bai kai buhu ɗaya ba ko gaba ɗaya?
Bai wuce buhu ɗaya wanda za ka ba da ba.
Amma kin san sai an samu buhu 10 ake ba da ɗaya ko?
Shine na ce kamar a ce buhu ɗaya ne.
To.
Buhu ɗaya da rabi. So sai kai ce tunda a maƙotanka kana da masu needing, kuma ba mutum ɗaya ba, ƙila za su kai biyar, shida, bakwai, kana iya raba musu?
Eh mana.
Tunda ba za ka ba da kuɗin ne ba.
Eh, za ka iya mana. Ba dole sai mutum ɗaya ba. Za a iya rarraba gwargwadon buƙata. Wanda a ga wani ma za a ga kwano bakwai ne daidai da shi, wani uku ne. Wannan tana da 'ya'ya da yawa, wannan ba ta da 'ya'ya da yawa. Kin ga wancan za ta fi cin abinci fiye da wannan. Saboda haka dan an bambanta ɗin ba matsala ba ne, ba aibi ba ne. A tamfa? To Allah ya saka da alkhairi. Da kuɗi gashi Amira an samu kuɗi. Naira ba ta zo ba? To ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To wa zai ajiye? Maman, to gashi an samu kuɗi naira 5,000 na marayu kenan ko? Da atamfa guda ɗaya. Insha Allah. Kuɗin waƙafi na bishiya? To a nawa? 51,000. To ki ina YYG, a ba YYG ya ajiye ko ku ku ajiye. Allahu Akbar. Allah ya mata albarka. Allah ya sa ta gama da duniya lafiya. To ku haƙuri dai mu karanta tun da haɗe da zanin ya zo. Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani da albarka. Amin, tare da ku baki ɗaya. Malam, na ba da saƙon zani, ina mai barin addu'a ga 'yan uwa musulmai. Allah ya bani miji nagari. Allah ya baki miji nagari mai wadata ke ma da zai ji tausayinki kuma mai addini. Da dukkan musulmai baki ɗaya, Allah ya shiga lamarinmu ya amsa mana ibadunmu. Amin ya rabbal alamin. Allah ya datar da mu da ke baki ɗaya.
Assalamu alaikum ya Sheikh, na maka fata alkhairi. Dan Allah ina so a ja hankalin wasu mata saboda suna yin sallah ba yanda Annabi yayi ba. Idan sun zo sujada haɗa biyu suke yi. To ban gane haɗa biyun ba. Haɗa biyu suke a tare, ruku'u kuma ba sa miƙewa duka sai su tafi sujada. Malam, dan Allah ka ja hankali, na gode. Wannan kuskure ne. Duk wanda bai yi sallah a natsa ba, Allah baya karɓar sallar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ga sahabi na irin wannan sallan da aka faɗa, ya ce inda ka mutu kana irin ta ba za ka rabauta wurin Allah ba. An fahimci wannan? Saboda haka kuskure ne, ai ƙoƙari a gyara, a tuban mu Allah, ba daidai ba ne. Kar mutum ya zo ya je lahira ya gabe da ladan sallah. Na ƙarshe ke cewa assalamu alaikum, Allah ta'ala ya saka malam da aljannal firdausi, amin. Ya saka mana baki ɗaya. Malam, yau babana yake cika shekara 35 a kabari. Ina roƙon addu'an 'yan uwa gare shi da dukkan musulmi baki ɗaya. To ni ma kuma saura kaɗan mahaifiyata na gaya muku ta cika 20. To kowa na da mamata, da nata da namu, dukkan su Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya sa aljanna ce makoma, Allah kuma ya ba mu guzurin mu ma da za mu cin musu na alkhairi. Duk masu bukatu Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Na'am.
Dattijuwa ce take tambaya.
To.
Take ba goman ƙarshe wani irin addu'a za ta ke yi?
Ta ce wata dattijuwa na tambaya a baya, ta ce goman ƙarshe wani irin addu'a za ta rinka yi.
Ta ce za ta iya yin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa.
Idan goman ƙarshe zuwa nan sallallahu alaihi na Aisha ta tambaye shi, ta ce me zan roƙa ma iyayena? Ya ce ki ce da su Allah rabbir hamhuma kama rabbayani saghira. Allah ka ji kansu kai musu rahama kamar yanda suka ji kaina ina karama. Mahaifiyarki bata taɓa fatan ki mutu ba sanda kike karama. Mahaifiyarki in ta samu abu ta gaba zai kai ma mutum biyu ba, ke take barin ma ita ta zauna da yunwa. Mahaifiyarki ta ce wanda in ta ji kina tari za ta cire zaninta ta lulluɓe ki da shi. Kullun tausayinki take, ba ta tunanin cuta ya zo miki, kuma ba ta bari a cutar da ke. To kana so ita ma Allah ya ji kansu irin yadda suke jin kankan nan ko fiye da haka. Sai ta ce wannan na iyayena ne, ni kuma fa me zan ce? Sai ya ce ki rinka cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kalman karimun bai zo ba. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, lalle kai mai afuwa ne. Kalman al'afu ɗin nan bai shafi yafiya na zunubai kadai ba, ya shafi arziki, ya shafi lafiya, ya shafi shiriyan ya'ya, ya shafi duk abin da ba ku yi tsammani ba. Duk wani abu da yake rahama ne, ni'ima ne, to al'afu ya shige shi. Kuma da kin roki Allah zai ga me ya dace da ke na alkhairi sai ya baki. Saboda haka zai iya wa in yi addu'an ya zamto abin da Allah zai bani ba shi zai baki ba in kin roka. Saboda in an baki abin da ni aka ba, ba zai zama maslaha a gare ki ba. Ke kuma in aka bani wanda za a baki, ke ma sai ya zamto ni ma ba maslaha ba ne gare ni. Amma duk in muka yi haka, to Allah ta'ala zai ba da duk abin da ake. Balma ita ce addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana na Aisha in ta gane da Lailatul Qadar ita za ta yi. Saboda haka kenan daga goman ƙarshe ko mun yi wasu addu'o'i mu tabbatar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa tana ciki. Ba tana ciki ba mu yawaita ta. Wannan ta shiga duk wasu bukatunki na duniya da lahira suna ciki. Allah ta'ala ya datar da mu. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon biye mata, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon guje mata. Kun ce gobe ba karatu ko? To shi kenan. Aminu ne ce ka ai karatu. Wai wai ji kai wani jam'iyya kake? A bar shi satin? To Allah ya kai mu. Allah ya sa muna raye. Allah ya nuna mana da rai da lafiya.
Yana jam'iyyan ayi.
Na'am?
Yana jam'iyyan ayi.
In za mu fara 9 ko 10:30 mu tashi.
Eh, a ba komai, tunda an samu saɓani a ɗauki saukin. Ina kowa ya ce amma dai ba komai, insha Allah ran Asabar sai mu ɗora. Littafin da za mu shine wannan littafin da kuka gani din. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.